Na sha gaya mana wannan abu, wannan, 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 kun ga wannan wayar? Kun ga wannan wayar? Wallahi duk wanda bai bi a hankali da ita ba, wallahi sai ta halakar da shi. Ka yi ƙoƙari ya zama wannan wayar alheri kake yi da ita. Malam, hatta kai yau fa yanzu ko aljihu ma ba iya sata, saboda tsabar rayuwarmu ta allaka da ita a aljihu. Wayoyin mutane duk a hannu suke. Ga ɗirkima ɗirkiman aljihai da muke da su, ba ma iya sa su aljihu saboda me? Tsabar muna buƙatar su any minute, any moment. Kowa sai dai ka ga wayarsa a hannu guda biyu, wani ma guda uku ne, wani ma sai ya bayan an riƙe masa wasu kaya guda yana tafiya da su. Me yake yi da su? Idan masallaci aka zauna, su muke buɗewa. Idan makabarta ne, su muke buɗewa wayoyin nan. Ƙarfe 3 za ka tashi kana ƙiyamun laili, wallahi tallahi in kai wasa sai shi ɗan ya ce ma da koyar ka kaɗan duba mana ko akwai ɗan abubuwa. 3, wallahi 3. Kuma duk lokacin da ka zo kana yin karatu ko za ka yi zikiri, in dai da wayarka a kunne a gabanka, ba za ka yi ba. Kana farawa shi ɗan ɗan duba, da ka shiga WhatsApp, ka ga wannan abin dariya ya kama ka, ga wani sako, bari ka buɗe ka ji, bari ka shiga Facebook, kana tsallaka, bari ka shiga Instagram, bari ka Telegram ɗinka ma baka duba ko akwai saƙonni, YouTube ɗinka wane, ga wani hoto an turo ma, wani bidiyo, bari ka buɗe ka yi downloading ɗinsa, ya ci rabin minti, shiga nan. Haka lokacin ka zai ƙare gaba ɗaya a banza. Ka ji na ce maka me? A banza. To in kai accumulating waɗannan seconds and minutes da hours da kake amfani da shi a wannan wayan, za ga abin da take ci maka ya fi salatin annabinka, ya fi karatun ƙur'aninka, ya fi zikirinka. Wallahi ka biya hankali, akwai ranar nadama. To ka ji manzanka, kana tashi da daddare kana sallah, ka yi wa kanka tsarin sallah. Yau da yawa a cikin yaranmu, matasanmu, asubahi ba sa iya tashi. Mutum ka gan shi katon banza, kaya guda, himili guda, yana wahala da rana, amma wallahi idan ya kwanta za a gama kiraye-kirayen sallah, wallahi ba zai fita ba. Baya tashi asuba, baya tashi, baya tashi. Malam, ko ka san akwai masu gidaje da iyali da 'ya'ya da mata da mai gidan ba a tashi asuba? Ka sani? Ka san akwai gidajen da kwata-kwata ba a buɗe ƙofar gidan da asuba? Ka san akwai matasan da ba sa tashi sallah asuba? A irin wannan yana duba falar sallah asuba, duba darajarta, wallahi ba sa tashi. Akwai masifar da ta wuce bala'i da ya wuce maka kana saurayi matashi musulmi, kana kwance a gadonka, a kira a salatu, a kira na farko, a kira na biyu, a yi kadi kamar sala, masallatai da loudspeakers ana karatu, duk gari ya dumama, limamai ana ta karanta Qur'ani, kana kwance a gadonka kana cikin bargo, wai ka ce kana son Allah? Da gaske kake yi kuwa? Kana ku neman rahamar ubangijin da gaske? Akwai dogon bacci a gaban ka yi, akwai kabari. Ina babanka? Yau shekararsa 20 da mutuwa, yana ina? Yana kwance. In dai kwanciya ce, akwai kwanciya mai tsawo tana nan zuwa, kar ka damu, akwai kwanciya. Da haka ya ku samari matasa, ba ku da abin da ya fi muku riko da addini. Kuma waɗannan hadisai ana karanta su ne don a yi aiki da su. Ka ji malam, annabi ya tashi yana ƙiyamun laili har sai da kafafuwansa suka kumbura. To kai yanzu shafa'i da wutari ma ya gagare ka. Sabbi isma rabbikal ala, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, ta gagare ka. Sai mutum ya shiga wani matsi, dan Allah taimaka mana da addu'a, wallahi muna cikin al'amura, Allah taimaka mana. Lokacin in mutum ya zama mutum, ya zama yana ce wani, sai ya nemo carbi, wai shi yanzu na Allah ne, tunda yana neman wani abu. Salla wa qama ko salla wa sama li amrin kana yatlubuhu, falamma qada dhalika al-amr qala la salla wa la sama. Ya tashi yana sallah ne, ya tashi yana azumi ne na nafila, sai ga mutum ya rungumi azumin nafila yana ta bugawa. Ka san me? Wani abu yake buƙata.
Yana samun biyan buƙata. Qala la salla wala sama. Yace na daina sallah kuma ba zan yi azumin ba. Nafila, azumin nafila yana yi. Eh, akwai wani abu ne da ya seto, ana neman aiki ne, ofa ake nema. Tunda ana neman ofa, bari a kama azumin nafila. Tunda ana neman aiki ko ana neman wani mai gida zai ba da wani abu a kamfani ko wata harkar kasuwa ko an seto wani abu, bari a kama zuwa masallaci da wuri. Mutum ka gan shi kamar mala'ika yana zaune, subhanallah, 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 ya Allah, ya Allah. Yana samun biyan buƙata, za ka neme shi ka rasa. Shine sallah wa sama li amrin kana yatlubu. Yayi sallah ya kama azumi saboda wani abu da yake nema. Falamma qada dhalika al-amr, yayin da wannan abin ya biya buƙata ta biya, ya daina zuwa masallaci. Ko kuma in bai da lafiya ka gan shi a masallaci. Akwai mutane malam, kai Allah sauƙi, in ka ga ya tinkari masallaci to ba lafiya, ya ga zazzaɓi yana yawan buge shi kwanan nan, bari ya dan lazimci sallah, ya ce ko tafiya ce ta zo a ce yana zuwa sallah. Ko ya je likita ya auna shi ya ce to Alhaji sai dai ai haƙuri. Me ya faru likita? Eh, a ai haƙuri dai, wannan ciwo ne sai dai a hankali, ka daidai ka bi a hankali, komai zai iya faruwa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi, abin da Allah ya dora min kenan. To lokacin zai zama abokin ladanin unguwarsu. Ka san me? An ce masa yana boda, yana ina boda, saura kaɗan ya tsunduma. Allah yana kallon kowa. Duk wanda yake bauta wa Allah saboda wani abu sai ya koyi. To malam, wanda ya tashi ya wannan sallah da daddare ya raya darensa, akwai matsalar ya je masallaci da asuba? To amma wallahi malam, yanzu rikici ake da mata da yara. Duk wani magidanci sai kayi da gaske, in ka ƙyale iyalanka wallahi ba su rinka tashi da asuba ba. Sai kayi tabi, ku tashi lokaci yayi, ku tashi. Yara, wani yaron fa sai da buta ake zuwa kansa, mara kirki. In dai za ka taba jikinsa ya tashi, wallahi bai tashi ba. Sai an je da kofin ruwa a yayyafa a fuska ya firgita ya tashi tafi sallah. Amma in za a bar shi a karan kansa, yau balagaggen yaro malam, yaron da ya balaga yau in ya mutu in baya yin kaza wuta za a sa shi, zai ga yana kwanciya baya fita sallah. Asararre, ai asara ce ba karamar asara ba. Kuma ku ji wani abu guda, alamar imani na gaske fita sallah asubahi. Dan ita ce sallar da munafukai ba sa fita. Duk munafiki asubahi ta fi ƙarfinsa. Ina wane shi? Muminai su ne suke dukan shaidan su fita. Wannan baccin da kake gani wallahi kowa yana jinsa. Amma haka ko yau ɗin nan ni da nake ta muku wannan zaƙin bakin ina karatu, da ƙyar na yunƙura na tashi, na ce zuciyata tashi, jikin baya so, na miƙe. Wallahi in an banni din in a sona ne sai in kwanta in ta bacci, amma ina na isa, akwai wata tafiya a gabana ina tsoronta wallahi. Tab wanda kabari yake jiransa yana da wani hutu ne? Wanda gidan kabari yake jiransa yana da wani gado mai faɗi da zai huta? Wanda zai shiga cikin rami matsatse, ba fanka, ba tayal, ba window, ba air condition, ba katifa, ba bargo mai laushi, ba filo, ba iska, ba ci, ba sha, shekara 1000 za ka iya yi wallahi a cikin kabari in Allah bai tashi kiyama ba. Shekara 1000 kana kwance a wannan ramin. Ka isa ka zo ka kwanta wai yanzu wai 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 hutu kake nema? Yau akwai wani hutu a kanka? Ka gane me nake nufi kuwa? Wani zai iya yin shekara 1000 a cikin ramin nan ba a tashi kiyama ba, iya jira. Malam, ka rubuta idan ya tafi ba a sa'a ba. Ka kwatanta min rayuwar da zai a cikin kabari shekara 1000 yana kwance.
Kuma ya tafi ba a sa'a ba, yana cikin azaba. Ka gaya mai mace irin rayuwa zai wannan mutumin. To akwai mai shekaru dubbai, Allah ya bar wa kansa sanin shekara nawa zai. Wallahi yanzu in ka faɗi ka mutu yanzu aka binne ka, ka san saura shekara nawa Allah ya tada kiyama? Ka sani? Duk wanda ya faɗi ya mutu yanzu aka binne shi, ya san saura shekara nawa a tashi kiyama? Allah jikan iyayenmu malam, Allah jikan iyayenmu, Allah jikan malamanmu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu ya rabbal alamin. Ya Allah, Allah haskaka kabarin su, Allah ka raba mu da wahalar kabari. Kai da kake da wannan tashin hankalin a gaban ka,